Alhamdulillah. Koma kan masheƙiya. Littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, domin da yardarsa komai yake yiwuwa a doron ƙasa, kamar yadda ni ma ɗan Hamza da yardarsa ne na samu damar karanto muku wannan littafi. Salatin ka dubbai ga ɗaha ɗan Amina, annabin rahama, cikamakin annabawa, da alayensa da sahabbansa baki ɗaya har zuwa ranar alƙiyama. Sadaukarwa ta har kullum ga wannan ɗan labari ga masoya ne masu sauraron littattafai daga taskar ɗan Hamza, waɗanda nake jin daɗin hakan. Don haka nake cewa wannan littafi ma mai taken Koma kan Masheƙiya naku ne gaba ɗaya kacokam. Sai dai in ce ku taya ni sauraro domin jin yadda Koma kan Masheƙiya littafi na uku zai kaya. Kun ji inda muka kwana a na biyu. Labari ya fara ɗaukan zafi, wadda ga dukkan alamu kuma wannan labari na ƙaiƙayi Koma kan Masheƙiya ban san ya zai kasance ba, domin labarin ɗin na ga alamun kaman dai zai ɗauki lokaci, ko kuma in ce zai yi yawa. Ban san iya ina za mu tsaya ba, sai dai kawai in ce ku ɗaura ɗamara da fatan kun shirya domin jin yadda Koma kan Masheƙiya za ta kaya. Kamar yadda na ɗaya da na biyu suka zo muku tare, to kazalika na uku da na huɗun ma ga su tare a gare ku. Zan kuma iya ce biyar da shidan ma tare suke, sai dai ku nema kawai ku sha labari, kamar yadda na ƙarshe da ɗan uwansa ma suke nan zuwa. Ai sauraro lafiya. Har yanzu muna nan a littafin Koma kan Masheƙiya, littafi na uku, kuma muna nan a cikin babi na bakwai. To don haka nake cewa mu je zuwa a babi na bakwai littafin ɗin daidai muke har yanzu don jin yadda za ta kaya. A littafi na biyu dai kun ji inda muka kwana. Kun ji inda muka kwana, inda daidai tashin hankalin da Ni'ima ta haddasa masa ne yasa ba zai iya tuƙi zuwa Abuja ba. Na haka ya kwana, da safe ya sallama da su ya nufi Abuja, har ya bar gidan bata fito daga ɗakinta ba, shi ma kuma bai neme ta ba. Inda muka kwana a littafi da ya gabata kenan, don haka a yanzu za mu ci gaba littafin da ya samu rubutowa daga Alawiya Wada Isa. A can garin Abuja kuwa hankalin Janar ya tashi ne ba kaɗan ba da Ladi, ganin ɗan lelen nan nasu ɗa ɗaya guda tun jiya bai dawo ba, kuma idan suka kira wayarsa a kashe take. Misalin ƙarfe 10 Isham ya iso gida, gaba ɗaya ya shigo, inda ya buɗe ya fito kuwa ya nufi gida. A tsaitsaye ya tarar da su Janar da Ladi suna ta faman huce. A fusace wayoyo ya kalle shi cikin ƙaraji da ihu ya ce faɗi, Isham, daga ina kake? Ya dube su gaba ɗaya ce, ku yi haƙuri mam da dad, daga Kano nake. Ladi ta dafe ƙirji ta ce, Kano? Isham, Kano fa kace? Wace Kano? Momi, dama akwai wata Kano ne bayan wacce kika sani? Ladi ta dafe kai tana salati, shi kuwa Janar wata irin tsawa ya daka masa, sannan ya bi shi da faɗin, gidan uban wa ka je a Kano? Wato baka ji tsoro ba ko? Bai ji tsoro ba ya amsa masa, daɗi, daga gidan yayarka nake a Kano domin dubo jikinta. Kana hauka ne Isham? Ba na gargaɗe ka kada ka je gidan Dije ba? Na gaya maka abin da ta yi wa mominka amma baka yarda ba ko? Ya rufe shi da sauri ya ce masa, za ka ci ubanka yau tunda baka yarda ba, jikinka zai gaya maka. Ladi ta riƙe shi tana faɗin, yallaɓai ka yi haƙuri, yaro ne Isham, mu bi a hankali zai gane abin da muke nufi. Momi, babu abin da zan gane, a yau ɗin nan zan gaya muku abin da yake cikin raina. Don haka gara ma ku sani ina son Ni'ima yar gidan Goggo Dije, don haka ne nake so ma ku aure min ita. Ladi ta kwala ihu cike da ruɗewa ta ce, Isham, me kake cewa, da gaske kake? Ladi, na shiga uku. Isham, ka rasa wacce zaka so sai Ni'ima, menene a jikinta har kake santa? Me ka gani a tare da ita wadda sauran 'ya'yan mata ba su da shi? Ko sun yi maka mugun asirin nan nasu? Oh ni yasu, yau ya zan yi da wannan masifa? Shi kuwa Janar kwalan Isham ya sha ci dinga wanka masa mari yana faɗin, Da ka auro min wannan shegiyar yarinyan, gara ma na sallama ka a duniya. Shi ko Isham ko gizau bai yi ba, har sai da Janar ya gaji da marin shi ya ƙyale shi, hankaɗa shi ya tafi taga taga, bai kai ƙasa ba ya dire. Marin nan kuwa yadda ya ƙara yi wa uban, uban ya ƙara yi masa. Dalla Dad, wallahi ko za ka kashe ni, na gaya ma gaskiya, ko za ka kashe ni, ba ni da wacce nake so tamkar Ni'ima, don haka na shirya ɗaukar kowane irin abu daga gare ku. Idanun Janar suka ƙara fitowa, wani irin bala'i da masifa suka ƙara taso masa, yana ihu, "Bari na kashe ka kawai don ubanka na huta da baƙin cikinka." Hankalin Ladi ya yi matuƙar tashi matuƙa, ta tsorata da abin da ke shirin faruwa, don haka ta riƙe Janar tana hura masa, tana ba shi haƙuri. Shi ko Janar cewa ya sake ni Ladi na nuna masa na fi shi taurin kai da fitsara. Fita kawai Isham ya yi daga gidan gaba ɗaya. Ladi ne ke faɗa cikin hargowa, ko shi ko gogan naku yana tsaye ke kam, ko motsi bai ba. Ladi ta ƙara da cewa, "Ka fice daga nan na ce ma Isham, idan ba haka ba duk abin da ya same ka ba ruwana." A lokacin ya fice ya kumbura yana cika da batsewa. Shi kam ya yarda ne da duk hukuncin da iyayensa suka yanke, amma ko da wasa baya jin zai iya rabuwa da Ni'ima. Da ƙyar Ladi ta shawo kan Janar ta zaunar da shi, tana cooling ɗin shi, ta ce, "Cool down yallaɓai, haba dan Allah, ka sanyaya, ka sanyaya mana, kada ka sa jininka ya hau a banza. Tunda dai mu ne muka haifi yaron nan, ai dole duk abin da muke so zai. Ka ƙyale ni da shi, da bakinsa zai zo ya ce maka baya son ta." Jikinta na rawa ta ɗauko lemu mai sanyi ta bashi yana sha, ta tsaftace shi ta bashi ya shanye tas. To alhamdulillah, farko kenan kuma so min taɓi daga cikin littafin Ƙaiƙayi Koma Kan Masheƙiya. Littafi na uku, inda muka zo ƙarshen babi na bakwai. A halin yanzu kuma za mu shiga babi na takwas. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci, inda muka tafi hutu a littafin Koma Kan Masheƙiya. Dama za mu shiga babi na takwas kenan a labarin namu. To a ci gaba da labarin Koma Kan Masheƙiya, wato Ƙaiƙayi, babi na takwas. Ladi ta tafi, ta tafi. Janar ya shiga damuwa ba kaɗan ba, ko bacci baya iya yi. Ya riga ya saba kwanan nan ɗin. Kwana ta yi tana ta tunane tunane, tana ta wani irin turare da zubar da ruwa a cikin kan ƙwarangal ɗin nan wadda tsoho ya bata. Tana faɗin wasu irin kalmomi wadda ni dai ɗan Hamza ban san me take faɗa ba. Kana tana kiran sunan Isham, sannan ta wanke jikinta da ruwan nan da ta gama yadda ta ce cewar haka za a yi. Gari na wayewa, duk abin da ta ce wa Isham dole zai yarda saboda ɓacin rai. Janar Mahmud kuwa ko karyawa bai fita. Ladi ta zauna jiran fitowar Isham ne. Ƙarfe 10 bata ga alamarsa ba, don haka dole sai da ta kira wayarsa ta hannu. Sai ta ji ta ita ma a kulle. Ta koma ta je ta kira ta intercom. Sai da ta ƙaraci ƙaranta ta katse ba a ɗaga ba. Daga ƙarshe dole sai da ta nufi shashinsa, amma har a lokacin bai buɗe ba. Ta daɗe tana bugawa sannan ya buɗe, idanunsa jajir, bai ce mata komai ba illa sun koyar da kansa da ka je ka yi wanka ka same ni a falo, ina jiran ka. Kusan minti 50 ya kwashe sannan ya fito cikin farar jallabiya mai gajeren hannu. Lokacin ma idanunsa jawur yake. Kayan karin kumallo ta tura masa ta ce, "Ka yi sauri ka yi kari mu yi magana." Kansa na ƙasa ya amsa, "Na ƙoshi." Ta ce, "Haba Isham, ka daure ka ci abinci mana. Me ka ci tun safe da zaka ce ka ƙoshi? Ai zama da yunwa ba shi da daɗi." Mita take yi masa da kuma lallaɓa shi, hakan ya sanya ya ɗan ɗaga ruwan shayin ya kurɓa kaɗan ya ajiye kofin. Sai da ta lura bai fa damu da ya ci ba, sai kawai ta ce masa, "Isham, ka daure mana ka je ka ci." Ya ce, "Babu damuwa, na ƙoshi." "To ka saurare ni da kunnen basira, ka sani duk duniya babu wanda zai so ka sama da mu iyayenka. Ka san duk wani abun da muka gani wanda zai cutar da kai, to sai dai inda ƙarfin mu ya ƙare. Ka tuna fa Isham, ni ce na haife ka, mahaifinka shine ke ɗawainiyar rayuwarka. To akan menene haka? Me zai sa ya hana ka abu ka ce kai dai ba haka ba? Ga hanyar da muke so kamar yadda muke so ka bi, amma sai ka ƙi. Haba Isham, ka duba mana, 'ya'yan ministoci, 'ya'yan manyan sojoji, 'ya'yan manyan masu kuɗi suna son ka, amma kuma ka yaki ce sai wata yarinya Ni'ima. To ina so ka manta da wata yarinya Ni'ima wacce uwarta ta so ta haukata ni, ta kashe ubanka, ta kwashe dukiyarsa. Haba Isham, ka yi tunani mana da karan kanka, dukiyarsa. Haba Isham, haba Isham, in kai haka ka mana adalci?" Ya ɗago ta ya dube ta da kyau, ya ɗago kai ya dube ta da kyau, ya ce, "Mommy kenan."
Ki dubi girman Allah, ki dubi zatin Allah, ki tuna cewa za ki mutu, kuma ki tuna cewa akwai ranar da Allah zai tsayar da ke ya miki sabi. Ki tuna cewa akwai ranar da za a tabbatar da ranar sakamako. Kin tabbatar cewa umman su Ni'ima ne ta aikata aikin? Ki tuna fa cewa ita ce ta riƙe Daɗi a hannunta, duk wani abin da yake takama da shi a rayuwa ita ce silarsa. Shi da kanshi ki tuna ya sha bamu labarin yadda ta ɗauki ƙauna take ta ɗauki komai ta samu a rayuwa, shi yadda ta zauna ɗakinta ko leda ba ta da shi kawai saboda Daɗi ya cimma burinsa. Amma wai a ce yau ita za ta yi masa asiri saboda ta gaji da ganinsa a duniyar? Momi, ki duba ki ga yadda Umma ba ta so ko ciwon kai ta ga Daɗi yayi, amma wai ita ce kuke lissafa min abin da ta yi? Abu ne da ba zai yiwu ba. Kai da Allah sha sha sha, rufe min baki wawan banza, ana nuna maka annabi kana rintsa ido. To gaskiya momi ba annabin aka nuna mini ba. To tsaya ma ka ji na gaya maka, ko kana so ko kana ƙi dole ka haƙura da wannan aure. In dai har kai baka da hankali da tunani, to mu muna da shi. Wawa kawai, ka tashi ka bani guri, za ka ga abin da zai samu iskan yarinyar nan, tunda na ce ka rabu da ita kaƙi. Tana yar matsiyata wacce har babanta ya mutu bashi da, har ya mutu bashi da kwandala na kansa. Momi tsaya ki ji, kai saurara, ka tashi ka bani guri, na ce ba na son jin komai daga gurinka. Mu zuba ni da kai mu gani, za mu ga wadda zai nasara tsakanin ni da kai. Jikinsa ya sanye, miƙe fice, baya jin wani irin yanayi kuma baya jin barazanan da ta yi zai hana shi san Ni'ima. Ya somawa take ya so ya koma Kano a satin, amma hakan bai so ba saboda ɓacin ran da Ni'ima ta sanya shi. Dole sai dai haƙuri, sati na sama ne. Sai dai aikin kuɗi da yake wa Usman ɗin ta sabon account ɗin da ya buɗe musu. Ita kuwa Ni'ima tana can tana ta zuba musu ido ne. Tabbas ta san tana son shi, to amma matuƙar tsoron sharrin Ladi kawai take, domin ta san mugun halin wannan matar. Idan wani labari ya je kunnenta, wannan labari yana zuwa gare ta, lallai za ta iya yi mata wani abu wadda za ta raba ta da ranta gaba ɗaya. Sai dai kuma ta riga ta yi imani da Allah, ta san Allah ya fita, ballantana kuma wannan ya fi wadda ya fita ma ballantana ita. Ranar wata Juma'a ne da safe, tana zaune a tsakar gida tana yankewa Umma farce, tana ba ta labari masu ban dariya, ta murmushi yayin da Usman ya fice fafutukar neman aikinsa da kuma Baba ya tafi makaranta, tunda Isham ya mayar da su abin ba su fashin zuwa. Ni'ima ce dai ba za ta koma ba sai Umma ne ta samu sauƙi, saboda kada ta bar ta ita kaɗai a gida. Kamar daga sama suka gama tsaye a kansu, tana sanye da wani ƙaton leshi, ta zuba sarƙoƙi a wuyanta da hannu wadda aƙalla kuɗin su ma sun doshi 500,000. Dukiya dai kam ga ta nan a jikinta. Kanta ya sha ƙarin gashi, idonta nan wani irin yanayi, ga glass baƙi da ta sa mai taken "No respect". Ladi ce tare da Femi wadda suke take mata baya. Ni'ima ta miƙe da sauri ta ce, "La momi, sannu da zuwa, ku shigo mana daga ciki." Hararen da ta yi mata ne ta ce, "Dakata, an gaya miki hakan ne ya kawo ni? Ina kika ga gurin da zamu zauna a wannan matsiyacin gidan naku? Kashedi na zo na yi miki." Ta nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Abin da nake so na gaya miki shine daga yau babu ke babu ɗana. In banda ma tsaurin ido da kwaɗayi irin na matsiyacin talaka, ina ke ina Isham? Kun ci ne yanzu kuna fata an jima ma ku ci ko? To yaro na ɗan gata ne, babbar yaro kamar Isham. Sannan kuma ƙarin lalacewa ma uwarki mahaukaciya ga ta nan bata san me take ba. To a hirɗinki kada na ƙara jin wannan wani abu zancen, ko na ƙara jin wani abu ya shiga tsakaninki da shi wai mai kama da soyayya. In ya ji hakan za ki gane kuranki, matsiyaciya kurum. Uwarki ma bata da ta yi bata ci riba ba, gashi nan a yadda ta ƙare da hauka. Ko da yake ma na ga ta samu sauƙi, gashi nan tana kallo na kamar za ta cinye ni. Ya kamata ma ta koma yanda take a da, domin lokacin samun sauƙin ta bai yi ba tukunna. Tun daga ke har ita za ku sani. Mayo kawai, daga ganin miji ya yi arziki sai ku hana shi sakar mijina, ku hana ni hutawa da shi. Duk zan yi maganin ku." Ni'ima ta yi ƙarfin hali ta ce, "Momi, a gaskiya ki daina zagar min uwa, domin mu mun yarda da ƙaddara kuma mun yarda da ayan da take cewa lam yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Don haka wallahi duk mutumin da yake so ya kama wani abu to baya ba mu tsoro. Duk abin da kika ga ya same mu, to mu mun yarda daga Ubangiji ne.
Ba dai mutum ba. Kuma ina so ki sani Allah ya fi ƙarfinki. Muna fatan kuma Allah ya samu cikin masu haƙuri da dauriya mu ci jarabawarsa a gare mu, domin mu samu dacewa ranar kiyama. Abin da ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki cewa inna Allaha ma asabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To don haka mu mun miƙa wuya ga Ubangijinmu, shi zai mana maganin komai, har ma da la'anannu irin ku masu kauce hanya ba za su ba mu tsoro ba, saboda mun san za mu kasance daga cikin masu rabo ranar sakamako, ranar da kowa zai amsa abin da ya aikata, alkhairi ko kishiyarsa. Saboda haka ki fice ki bar mana matsiyacin gidanmu wanda yake so ya gan mu a cikinsa. Mu kuma haka muke ganin za mu gode masa, Allahn da ya ba mu a haka muke gode masa, kuma ya mana kyakkyawar zuciya. Ladi ta dubi Femi ta girgiza kai, ita kuwa Femi ta kame ne tamkar wata drawing aka yi a wurin. Ta juya zuwa ga Ni'ima ta ce, "Ye, lallai wannan yarinya mu kike wa wa'azi don ubanki? To ko da yake kin yi daidai, aiken ɗa ya gaji ubansa, ke kuma kin ga kenan ya ta gado uwarta kenan, baki ɗauko a ƙasa ba yarinya. To sai dai abin da baki sani ba shine ki tabbatar ke ma za ki bi layin da uwarki take, sai mu ga yadda za ki yi wa mutane fitsara." Bata ƙara cewa komai ba, ta yi wa Femi alama suka fice da kafafunsu. Umma ta ya fito ta tana tambayar ta da hannu mai ke faruwa. A lokacin ne Ni'ima ta tuno ashe fa a gaban ummanta take yin komai. Ta ƙariso ta riƙe hannunta ta ce, "Kin san momi ba ta da kirki, dan ta ga ɗan uwanki baya nan shi yasa take yi mana haka." Haka ta ta lallaɓa ta tana rarrashin ta har sai da ta yarda da abin da take faɗa mata. Kwanaki 4 bayan faruwar wannan al'amari, Isham ya diro a garin Kano. Kamshinsa kawai ta ji ta tabbatar da shi ne a gida. Yana shigowa ya tarar da ita a tsakar gida tana shara tana sharce kai. Ta tsargu, kunya ya kama ta, shi kuwa bai ma damu ba, ko kallon inda take bai yi ba, kai tsaye inda ummansa take ya nufa. Ya hau mata hira da bayani, ita kuma ta daure kawai ta silale ta yi nufi ɗakinta. Isham ya bi ta da kallo da gefen ido. Suna nan zaune, Usman ya shigo cike da farin ciki, suka tafa da Isham suna hira. Ya dubi Usman yana faɗin, "Umma na, yau dai Allah ya yaye mini wahala, na samu aikin koyarwa a wata firamare da take ƙaramar hukuma da ta ɗauke ni." Umma ta yi murmushi na nuna jin daɗinta, kuma ta yi jinjina da hannunta, nufinta dai addu'ar ta Allah ya taimaka ya bada sa'a kana kuma ya tsare. Shi ma Isham ɗin ya taya shi murna sosai, amma ya so a ce dadinsa ne ya sama wa Usman aiki, domin irin burin da ya ci na karatun Usman yakan yawaita cewa da ikon Allah sai ya zama abin kwatance a Najeriya. Amma duk momi ta lalata wannan tunani na daɗi. Ya goge ƙwallon da ta taru masa ba tare da kowa gani ba. Daga nan suka ci gaba da hiransu cikin nishaɗi da farin ciki da ƙaunar juna. Can Usman ya lura Umma fa ta fara wata irin miƙa tana zare ido. Ya miƙe da sauri ya nufe ta, amma sai ta yi wani irin ƙara ta bangaje shi, ta fara cire kayanta tana hurgi da su. Isham da Usman suka riƙe ta. Ni'ima ta fito da gudu saboda jin ihun Umma. Ganin yadda take ne yasa suka fashe da kuka. Ta dafi kai Usman ke cewa, "Ke malama, ba kuka zaki mana ba, da Allah ma suke kawo mana igiya." Nan fa aka binciko igiya, tana kuka har ta samo suka ɗaure hannun Umma da kafanta. Isham ya ce, "Usman, mu je da ita gidan ruƙiyan nan." Babu musu suka fice zuwa can. Ni'ima ta rufe gida. Suka yi sa'a suka samu malam na gida, don haka kai tsaye aka wuce da ita gidan ruƙiya aka kwantar da ita. Malam ya ce a bar ta tukunna domin zai daɗe yana yi mata aiki. Nan take suka amince, ya caje su kuɗi. Isham ya biya kuɗi, take suka yi gida. Ita ko Ni'ima ta ce za ta koma ta ɗauko kayan su, tana zuwa gurin umman su domin ba za ta iya barinta a gurin ba, ba masu kula da ita. Hakan ga kasance tana sharɓar kuka. Isham ya fi kowa damuwa da kukanta, amma saboda yadda ya san yadda take jin zafin abin da sai ya kasa yi mata magana, don yayi ma ba kula shi za ta yi ba. Ya shiru abin shi ya haƙura, yake jin yadda kukan ke ratsa shi. Yana sauke su ko ya juya ya nufi garin Abuja, ya tarar da iyayensa babu wanda ya dawo, don haka ya wuce shashinsa. Sai ya tarar da su falon su a buɗe, ya ce musu zai je garin Jos domin ya gaida Baba Jatau, don tun da ya zo garin bai je ba. Ladi ta ji daɗin abin nan sosai, daga nan ta dinga murna tana ganin asirinta ya fara aiki a jikinsa ne. Washe gari suka haɗa masa 19 ta arziki. Daɗi ya ce ya wuce a jirgi mana, ya ce babu komai, ya fi so ya tafi a mota domin zai ɗan zaga gari cikin kwanakin da zai. Haka suka dinga ɗaga masa hannu a alamar bai bai har ya kule. Da misalin ƙarfe 10 ya isa gidan su Ni'ima, ya tarar Ta zo ɗiban kaya tana wanke su wadda suka ɓata. Har ta gama suna shirin koma suka gaisa da Usman. Ita Ni'ima kuma ganin irin Usman ne yasa ta gaishe da Isham. Ya ce, "Maza ki ɗauki kayan sai mu wuce, rana ta yi." Ta amsa da to, ta miƙe ta shige ɗaki, ta ɗora hannu za ta ɗauki kaya, sai kawai ta ga wata halitta, halittar da ta yi mugun firgitar da ita, ta sanya ta cikin tsoro, ta razana, ta taso mata. Take ta sa wani ihu mai firgitarwa ta zube a ƙasa. Abin da ya shige ta, abin nan take ya shige jikinta. Ƙaran da ta ne ya matuƙar firgita su, don haka suka taho gare ta a guje. Yadda suka ganta sun zaci su ma ta yi, amma har suka gama kwara mata ruwa babu ko motsi. A ruɗe Isham ya ce, "Usman, mu wuce da ita Malam Aminu Kano, saboda babu alamar numfashi tare da ita." Kafin Usman ya ce komai ya kinkime ta. Hankalinsu a matuƙar tashi domin baya son abin da zai taɓa ni'imarsa. A mota Usman ya tarar da shi, suka nufi asibiti, suka kulle gida saboda tsabar kiɗimewa. Haka suka ja motar suka tamkar wadda za su tashi sama. Suka yi sa'a suna isa Isham ya ga wani yayan abokinsa, don haka aka karɓi Ni'ima cikin sauri aka shiga da ita A&E. Likitoci kusan uku suka rufu a kanta suna ƙoƙarin ceto rayuwarta. An sa mata oxygen inda aka samu take numfashi. Awan su uku a kanta, amma ba a yi nasarar gano abin da ke damunta ba. Sun dai yi sa'a numfashinta ya dawo ta cikin oxygen cylinder. Shin sai kawai suka fito suna yarfe gumi. Isham ya sauri ya tarbe su yana faɗin, "Ya dai, ko dai ta mutu ne? Ku ga mana dan Allah me yake faruwa?" Dr. Awwal ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ka yi haƙuri, za ta samu sauƙi. Ka je ka ci gaba da addu'a kurum." Usman da yake tsaye a bayan sa ya riƙe hannunsa yana rarrashin sa, da ƙyar ya samu ya shawo kansa. Ƙarfe 7 na dare matar Liman ta iso asibitin ɗauke da abinci, domin Usman ya koma gida ya ɗebo kaya. Nan yake sanar musu. Ya yi ƙoƙarin tsakurar abinci kaɗan. Hisham kuma tun da ya zabga uban tagumi bai iya aikata komai ba. Usman yana ta rarrashin shi har ya gaji. Rigima dai da daru ba su tashi ba sai da aka buƙaci Isham ya koma gida ya kwanta. Ya kalli Usman da wani irin kallo wanda shi kansa ya fara fassara me kallon ke nufi. "Kana nufin zan iya barin asibitin nan ba tare da ‘yar uwata ta tashi ba? Ba zan iya ba Usman. Ka tafi kurum, ka je ka duba mai Umma ke ciki. Ni zan zauna da ita a nan har na ga abin da zai faru." Babu nacin da Usman bai yi ba da rarrashi, amma ya ƙi yarda. Dole ya ƙyale shi ya nufi gurin Umma, shi kuma ya zauna yana jiran tsammani. Dare yayi ya nufi masallacin asibiti ya kwana, amma ina, wane mutum, kwanciya ma ta gagara. Don haka sai miƙe kawai ɗauro alwala ya fara gabatar da nafila, yana zub da hawaye yana kai kukansa wurin mai duka da takaici na jimamin abin da ke faruwa cikin zuciyarsa. Ko fal da so da ƙauna da tausayin Ni'ima sun gama luguiguita sa, gani yake kamar shine silar faruwar halin da Ni'ima take ciki. Don haka a sujjadansa ta ƙarshe ya daɗe yana kuka, don haka yana kai wa Allah akan ya yaye musu wannan halin kunci da suke ciki. Kwana 3 ana abu ɗaya akan Ni'ima, amma har yanzu babu sauƙi a gurin sauƙi sai dai a gurin Allah. An yi sa'a dai na dawowar numfashinta, amma babu motsi jikinta ko kaɗan, idanun nan nata a rufe suke. Ranar da ta cika kwana 4 ne Dr. Awal ya kira Isham da Usman saboda ya musu bayani. Bayan gyara kwalar rigarsa ne ya ce musu, "A zahirin gaskiya duk iyakacin binciken da muka yi mun kasa gano abin da ke damun yarinyar nan. Asali ma dai idan mun ɗora ta akan na'ura mai ƙwaƙwalwa domin yin bincike za mu gani ga ta nan ta mutu. Mun yi tsammanin ma laifin na'ura ne, daga baya ne muka gano kusan mutum 10 ne aka yi musu aiki, don haka sai muka gani paralyze ne kawai ya samu yarinyar nan. Ba haka ba ne wallahi." Isham ya katse shi cikin ihu da ɗaga murya har da kiɗimewa. Usman ne ya riƙe shi ya ce, "Kai haƙuri mana." Ya ce, "Usman, ka ƙyale ni kawai. Ta ya za a yi a ce Ni'ima ne ta kamu da paralyze? Ƙarya kuke yi, kun dai kawai kasa aikinku ne." Bai yi ƙarya ba, bai iya wani abu ba, kawai ya ƙwace masa wuyar rigan shi da ya riƙe, "Tashi mu tafi." Tashi ya suka fice yana ba wa Dr. Awal haƙuri. Ya bi su da kallo cike da tausayi, ya fi su ma tausayin ƙaramar yarinya kamar wannan da ƙuruciyanta yake neman salwanta. Usman ne ya samu damar mayar da su gida da yake kwance a bisa bayan motar ɗin, marabanta da matacciya kawai numfashi ne da yake fita. Har izuwa lokacin Isham kuka yake yana ba wa kansa alhakin faruwar cutar Ni'ima, domin ya san ko daga ina abin ya samo asali ya sani. A ɗakinta aka yi ƙoƙarin kwantar da ita a gado. Isham ya durƙusa gefen gado ya zuba wa Ni'ima ido. A lokacin ne kuwa wani irin Yanayi ya shiga wani fari da ta yi da kyau tamkar wacce ke kwanciya cikin ruwa. Shi kaɗai ya san irin tunanin da ke addabar zuciyarsa. Ya fice ya nufi ɗakin Umma, jikinsa babu wani ƙwari. Ya tarar da Umma kwance tana bacci. Dama aikinta kenan tunda aka dawo da ita daga gidan ruƙiya, domin kwanakin da aka ɗiba ya ƙare. Usman ya sa ta a gaba yana kuka, shi ma ya rasa me zai ce, shi da kansa me zai ce, da me zai ji ne, da jinyar mahaifiyarsa ko da 'yar uwarsa ko kuma da nemo abin da za su je. Allahumma ajirni fil musibati wa aklifni khairan minha, abin da yake nanatawa a zuciyarsa kenan, amma sautin baya fita. Hisham ya durƙusa gefen sai ya ce, kai Usman, kai da kake rarrashi na na daina kuka, amma yanzu kai ne a wani yanayi. Ya faɗi haka cikin wata irin rawar murya. Usman ya goge ƙwalla ya ce masa, Isham, na rasa yadda zan yi ne, ka dubi umman mu yadda ta kamu da ciwon hauka, Ni'ima kuma gashi ta zama gawa da numfashi. Sai kuka ya ƙwace masa kawai. Shi ma Isham kuka yake yi, aka rasa wadda zai rarrashi wani. Suna wannan hali ne Malam Liman ya shigo a ruɗe yana faɗin, lafiya, me ya faru? Usman ne ya ƙoƙarin tsaye da kukan sai ya ce, babu komai malam. Tausayin su ya kama Malam Liman a gurin ya durƙusa musu nasiha ya ce, kada ku yi haka, bai dace kuna matsayin 'ya'yan musulmai ku kasance kun kasa yarda da ƙaddara ba. Yarda da ƙaddara yana cikin alamar cikin imanin mutum. Ya ɗauki lokaci yana musu nasiha. Daga nan Hisham ya ce, Malam Liman, ni zan so zan fita da Ni'ima ƙasar waje a mata aiki saboda na fuskanci ciwon ta babba ne. Malam ya murmushi ce, mun gode Isham, Allah bar zumunci, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya ya tsare ka. Isham ya dukar da kai cikin tunanin maganar da yake son faɗa, amma ta masa nauyi. Ya sake dukawa ya ce, bayan nan ko Malam Liman, ina da wata buƙata, bai dace a ce na ɗauki Ni'ima mun yi tafiya har wata ƙasa ba tare da wani muharraminta ba, gashi kuma wadda za mu yi tafiya da shi shi ma a nan zaman jinyar Umma zai yi, don haka me zai hana a ɗaura mana aure da Ni'ima? Kaga idan ta kasance matsayin matata, idan aka yi haka za mu iya zuwa, bani da fargabar komai. A'a Isham, ba zai yiwu ba. Usman ne ya katse shi da sauri. Isham ya kalli Usman ya ce, kenan kana so ka ce ba zan aure Ni'ima ba? Ya girgiza kai ya ce, ba haka nake nufi ba ne, ba na so ka aure ta a wannan yanayi, ina jiya maka ne a ɗaura muku aure daga baya ta zo bata warke ba, kaga ai an cutar da kai. Ya katse shi da hanzarin cewar, kada ka ce haka Usman, wallahi ina mai tabbatar maka da cewa ina son Ni'ima, ko a haka za ta ƙare rayuwarta ina son ta har cikin zuciyata, ina son ta ne ba don wani abu ba, saboda ita kanta da ruhinta nake so, wadda shine kaɗai yanzu ya rage mata a duniya. Idan har ka yarda kawai ka bar min ruhin nan nata da gangar jikin na aure ta, haka zai sa ni farin ciki. Ya goge ƙwallar idanunsa sannan ya ce, na yarda Isham, ka aure Ni'ima, na baka ita duniya da lahira. Ya mayar da dubansa ga Liman ya ce, malam, ga Isham nan ya ba da sadakin Ni'ima, in aka yi sallar la'asar an jima a ɗaura musu aure. Ya murmushi irin nasu na manya ce, sannun ku ƴaƴan nan, to Allah ya muku albarka ya ƙara zumunci da ƙaunar juna. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Rabonsu da ya ji ƙwayar farin ciki irin wannan rana tun ranar da ya sauka a ƙasarsu sai yau. Cikin zumuɗi ya miƙe ya nufi motarsa, dama ya zo da rabo da ajiyar kuɗi a cikin motarsa, don haka ya ƙoƙarin samo 13,000, su ne aka biya sadakin auren Ni'ima da Isham, wadda jama'a kusan 600 suka shaida. Saboda dandazon jama'an da suke wurin. Ɗaurin aure ne da ya samu tarihi da al'ajabi. A ranar Isham ya harramar komawa Abuja, inda ya sa'ar samun mominsa ba ta gari, sun yi tafiya da First Lady, domin haka dadinsa kaɗai ya samu. Sun daɗe suna hira, yana tambayarsa su Baba Jatau, ya amsa masa bai taka garin Jos ba. Dama kwanaki ya shirya wa daɗin nan nasa cewa yana fafutukar samun admission domin komawa US ya je masters ɗinsa, kuma yanzu ya samu, har ya samu visa, amma duka takardun suna gurin abokinsa, za su tafi tare. Janar ya yi murna sosai da jin hakan, domin ya yarda da cewa ɗansa ba zai masa ƙarya ba, har ma na fita ƙasar waje ba gaira ba dalili. Don haka sai ya rubuta mace ɗansa cek na miliyan 2.5 saboda hidimar karatunsa, ya ce ga sunan ba yawa. Cike da murna Isham ya yi wa daɗinsa godiya, ya masa bayanin cewar gobe za su tafi. Ya faɗi haka ne saboda a jibi a gobe janar ɗin nan suna da manyan baƙin wadda shugaban ƙasar Ghana da kuma shugaban ƙasar Kamaru za su kawo musu ziyara, don haka daɗinsa ba zai samu raka shi airport ba, kuma ba zai ga tashinsa ba. Ya samu sun rabu lafiya da dadinsa, yana sa masa albarka. Ita kuwa Ladi sai ta waya suka yi sallama.
Ta so ya jira ta ta dawo, amma sai ya ce mata ba zai yi ba, sun wuce lokacin tafiyar ma tuni ta yi. Don haka ta masa addu'ar Allah ba da sa'a. Abin da ya sa bata damu ba shine dama ta fi so a ce ya bar garin saboda ya manta da wannan shegiyar yarinya Ni'ima. Kuma dama ta san yanzu tunda ta nakasa ta, lallai dole zai gudu ya barta, dan ba abin da zai yi da ita a haka. Saboda haka farin ciki ne ya sa ta yi sallama da ɗanta gami da masa fatan kairi. Shi kuma hakan ne ya sa ya ɗauki hanyar Kano cike da farin ciki. Kwanan su 7 suna shige da fice, shi da Usman suka samu suka yi bizar fita US. Hisham ne ya yi hakan, ya ce can za su tafi ƙasar. Tafiyar su kuwa ta kan kama ne ranar Litinin da safe. A daren tafiyar ne Hisham ya shiga domin duba cikin amaryar tasa. Tana kwance kamar kullum, sai dai an bata abinci ne kawai ana bata tana ci. Ya ƙarisa ya zauna kusa da ita ya zuba mata ido. Wani shauƙin santa ne ya fara ya ƙara shigansa, ya sunkuyar da kansa bisa ƙirjinta yana sambato, wai shi a dole tana jin abin da yake faɗa tunda ya ga nan ne kaɗai yake motsi a jikinta. Ina son ki Ni'imata, kina ji na ko? Ko yaya kika zama, zan ci gaba da kasancewa tare da ke muddin ruhinki bai bar gangar jikinki ba. Kina so na Ni'ima? Allah ya baki lafiya a bar ƙaunata. Zan ci gaba da son ki da kulawa da ke har ƙarshen rayuwata. Ya ƙura mata ido yana kallon ta, sai jiya kamar zai haɗiye ta don so. Ya koma gefen ta ya kwanta ya ci gaba da kallon ta cike da so da ƙauna. Inda ne kuma na zo ƙarshen babi na 8. A halin yanzu zan shiga babi na 9 kenan a cikin littafin Ƙaiƙayi Koma Kan Masheƙiya, littafin da Alawiya Wada Isa ta rubuta muku shi. To mu je zuwa a babi na 9 domin jin yadda za ta kasance a littafin Goma Kan Masheƙiya babi na 9. Da misalin ƙarfe 7 na safiya jirgin su ya tashi bayan an sha koke-koke tsakanin Usman da Hisham, domin Malam Liman ne ya musu nasiha. Suna tafi cikin sararin samaniya, Hisham na rungume da ni'imarsa gefen kujeran da ke kwance. Gani yake kamar wani zai ƙwace masa ita. Ta bayansa ne ya ji an ce Hisham cikin ɗaga murya. Ya juya a tsorace, cikin ransa yana faɗin shi kenan ta faru ta ƙare, an yau mai dame ɗaya sata, asirin mu ya gama tonuwa. Cike da fargaba da ruɗu ya juya, cikin firgici ya juya domin ganin waye yake barazana ga rayuwarsa, sai kawai suka yi ido huɗu da shi. Take fara'arsa ya faɗa da cikin ransa ne mugun jin farin ciki da murna da zumuɗi. Wai wannan waye kamar Saif? Saif nawa? Lallai na yi babbar tsintuwa yau. Wace kuma ta sanya ni cikin farin ciki da walwala game da ƙara mini ƙarfin gwiwa. Saif ya yi murmushi sannan ya ce, a'a, ai ni abin da ya fi bani mamaki ma, na kira ka da farko ka ki amsawa, balle kuma ka juyo sai da ka wani ɗan guntun jira tukunna. Ko ɓarauniyar tafiya kai shi yasa baka so a ganka? Hisham ya dariya game da faɗin, kai Saifu, baka rabo da shaƙiyanci, hankalinka haka halin nan naka yana nan bai je ko ina ba. To idan ma haka ne, ai ba zai sa ka ki amsa kirana ba, dan an gani tunda dai a jirgi ne, ai ba wani gurin guduwa. Ina gani dai haka ne. Gaba ɗaya dariya suka yi game da tafawa, suka ci gaba da cewa, Isham kenan, kwana da yawa, gaskiya gaba ɗaya dai ba mu da zumunci, mun yarda juna ko? Ya kalle shi kallo ne da ke cike da alamar tambaya ce, to waye mara zumuncin a cikin mu, kai ko ni? Kai da ka samu ka fi kowa rashin zumunci, tun da ka samu admission fa ka tafi karatu shikenan ka manta da kowa, babu waya, ba email, ba komai. Saif ya yi dariya ya ce, ka je ka Isham, to ni da kai waye ma ya riga samun admission ya manta da wani? Ka tuna fa kai ƙasar waje ka fita ka je ka samu jar fata ka manta da mu, ni kuwa da nake a nan gida Najeriya to da wa zan manta? Kai ne dai da kai mana wuyar gani. Wallahi ko yanzu na bi kowa farin ciki da na sake haɗuwa da kai. Shan me zaka je yi a US? Karatun ne har yanzu baka kammala ba, amma kuma na ga kamar kana tare da patient ko? Kamar yarinyar nan yar uwanka wadda na santa lokacin da take karamar yarinya, small girl ɗin nan. Hisham ya mayar da hankalinsa ga Ni'ima sannan ya amsa masa da cewa, wallahi Saif, ita ce ba ta da lafiya, inda ka ganta nan to haka take, babu motsi, babu wani abin da yake aiki a jikinta inda yake motsawa. Zan je da ita US ne a duba lafiyarta saboda abin da za a yi a nan gida Najeriya an yi abin ya sutura. Shine na yanke hukunci zan fita da ita can. Kaga faɗuwa ta zo daidai da zama, domin tun da na ganka na san na samu masauki na gama, don na san daɗinka yana da gida a US. Kaga kenan ba sai na sha wahalar neman masauki ba kenan. Abin da ya rage mini kawai dai na je na gama processing ɗin komai na ganin likita. Saif ya amsa masa, haka ne kuwa, ni kaina da ka gani na yi farin ciki da ganin ka, domin a gaskiya US babban gari ne, guri ne da sai a hankali, don haka ina buƙatar wanda ma za mu zauna tare gida ɗaya. Gashi gidan ne kaɗai ya mini girma, kaga ga ka za mu ci gaba da mu'amala tare. Wannan ya sa ma nake murnar haɗuwa da kai, kuma ina fata Ubangiji Allah ya sa a dace da abin da aka je nema don albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bata lafiya. Haka suka ci gaba da hiran duniya da kuma yaushe gamo har suka iso babban filin jirgin saman ƙasan Amerika, inda aka umarci kowa ya sauko domin tafiya masaukinsa. Don haka suka biyo layin saukowa daga jirgi ɗaya bayan ɗaya. Isham na rungume da Ni'imarsa a kafaɗarsa, yayin da shi kuma Saif ke biye da shi, har suka sauko daga jirgi suka nufi inda za su shiga mota domin ƙarisawa masaukinsu. Sai da suka yi wanka suka huta, suka yi sallah, sannan ya fice domin samo musu abinci take away. Bayan ya fita ne Isham ya goggoge wa Ni'ima jikinta, ya sake yi mata kaya domin gyara mata gashin fuskanta da komai kamar mara lafiya. To wai a gefe guda ma, wane ne Saifullahi? Saif abokin Isham ne wadda suka yi karatu tun daga firamare har secondary school tare suka yi. Asalin Saif ɗan Katsina ne kuma ya taso, don haka a can aka haife shi. Isham kuma ya taimaka masa lokacin da suke makaranta har secondary school ɗinsu lokacin da za su yi SSCE. Don haka lokacin suka gama, sai ya zama na koyaushe Saif yana gidansu Isham kafin sakamako ya fito. Lokacin da sakamako ya fito, sun so su yi jami'a a tare, sai kuma baban Saif ya ƙi yarda, sai ya ce sai ya gama digiri na farko a nan gida Najeriya, in ya so fita ƙasar waje ya ƙarisa ko mai zai yi a can. Lokacin ya yi hankali, don haka aka sama masa gurbin karatu a jami'ar Abuja, shi kuma Isham ya ɗaga zuwa US. Wannan shine rabuwarsu. Sai yanzu kuma lokacin da ya nemi gurbin karatu a US ya samu saboda yin digiri ɗinsa na biyu, shine suka haɗu a cikin jirgi, shi kuma zai kai Ni'imar su jinya don nema mata magani. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin da aka yi ne ya sanar da Isham Saif ne ya da, don haka ya miƙe ya buɗe masa, ya shigo hannunsa riƙe da manyan ledodi guda biyu. Bayan ya zauna ya dinga zaro abincin da ya siyo. Saif ya ce da Isham, "Ya za mu yi da mara lafiyar ka ta ci abinci?" Isham ya murmushin yaƙi, sannan ya ce da shi, "Saif, ba ta iya cin komai daga gantan nan, sai dai ta hanyoyin da ake bi a bata abin da ya kasance irin liquid ɗin nan ne da wasu abubuwa kamar shayi, kunun gyaɗa, koko, fresh milk da dai sauransu." Ya ce, "Ayya, to ban sani ba, bari na je na siyo mana kayan shayin sai a haɗa mata." Ya ce, "Kai bari kai kam, kar ka damu Saif. Akwai madara da Bournvita da abin da nake bata a cikin jakata. Kicin kawai zaka nuna mini na je na haɗa komai na dawo na dafa mata. Kaga kafin nan ka ci abinci ka huta." "Ok, babu damuwa." Bayan da suka gama ne sai ya taimaka masa ya haɗa da ruwan zafi da komai, ya haɗa mata abin da ya kamata mai kauri, ya tallafo kanta a cinyarsa. Hannunsa ya sa na bata a hankali inda yake zubowa ta gefe yana goge mata. Sai ya zuba ido yana kallon ta cike da tausayi, ce, "Kai Isham, a gaskiya kana kama da Ni'ima, tun tana yarinya nake ganin kamar ku." Isham ya ce, "Haka ne, kuma a halin yanzu gashi ta zama matata." Ya yi dariya game da faɗin, "Kana tsokana ta kenan." Kafin ya bashi amsa ya ci gaba da cewa, "A gaskiya tana jin jiki, wai wani irin ciwo ne yake damunta kam? Tana ƙarama haka?" Ya ɗago yana kallon Saif idon su cike da hawa ya ce, "Allah sarki, abinda har yau yake damuna kenan, domin a Najeriya babu irin awon da ba a yi ba, amma an kasa ganin abin da ke damunta, wani irin ciwo ne mai zafi." Ya rintsa ido game da rungumar Ni'ima a jikin shi yana jin wani irin yanayi. Saif ya dafa shi ya ce, "Ka yi haƙuri, lallai dole za ka shiga tashin hankali, ciwon matashiyar yarinya kamar wannan dole zai taɓa ran kowa, amma ina gani ciwon ta nan kamar addu'a yake buƙata. Ba komai, Allah yana kallo ai, Allah zai lura da lamuran, ba zai bar mu haka ba." Ran Isham ya yi daɗi, ya yi murmushi game da faɗin, "Na gode sosai Saifullahi, na gode." Bayan 'yan awanni da suka daɗe suna hira, ya buƙaci kai Ni'ima asibiti, duk da dai Saif ya so ya bari sai ya gama harkar makarantar shi, registration ɗin shi, ya kai ya raka shi, amma dole haka ya haƙuri saboda ya san yana buƙatar taimakonsa, shi ne kuma ya dace ya bashi taimako. Don haka suka wuce asibiti tare, in sun gama zai je makarantar ɗin. Abin da ya faru a Kano dai shi ya sake faruwa a nan, domin an sake sata a na'urori an ɗora ta domin a ga abin da ke damunta, amma bai nuna komai ba. Wani lokaci ma sai dai ya nuna musu wannan fagawa ne. Abin ya matuƙar ba su mamaki, suka dinga kaɗa kai suna Gwamutso yaren nan ta bakinsu, abinka da nasara mai jan kunne, duk sai suka haɗa gumi, amma ba su yi sa'ar gano abin da ke damunta ba. Dole dai daga ƙarshe suka dinga mata allura da ƙare ruwa, suna sa mata glucose wai a madadin abinci, tunda suka ga bata iya cin abinci. Kusan kwana 3 dai ana abu ɗaya, babu wani ci gaba da aka samu, sai dai numfashi kawai da take iya yi. Hankalin Isham ya yi tsananin tashi, domin a halin yanzu ya rasa mai zai yi. In ya zauna sai dai ya ta zub da hawa yana zuba mata ido kawai, gashi kuma ba magana take ba, balle ya ji kalamanta ko zai samu sassauci a ransa. Yau ma dai kamar kullum yana zaune gabanta ya zuba mata ido yana hawaye. Sai ya shigo rungume da takardunsa na rijista har ya zauna. Isham bai ma san ya shigo ba, ya dafa kafaɗansa ya juyo kalle shi ce, ka yi haƙuri mana, ka daina sa damuwa. Ya ƙaƙalo murmushi na yaƙe wadda aka ce ya fi kuka ciwo, ce, a yaushe ka shigo? Ban ji shigowarka ba. Ya zauna a kujeran da ke gefen sa, ya zaro ido ya kalle shi ce, yaushe za ka ji shigowa da ka matsa wa kanka da tunani? Ka yi haƙuri mana, kana so a yi ba uwa ba ɗa ne, kai ma ka jawo kanka wani ciwo. Ya murmushin dole ya ce masa, Saif kenan, rayuwata ba za ta taɓa komawa daidai ba muddin ban ga Ni'ima ta koma daidai ba. Af Ni'ima jini na ce, mahaifiyarta ita ce ta riƙe dadinmu tun bai ma san kansa ba. Yanda take son dad ba ta son ‘'ya'yan cikinta haka, amma gashi a sanadin daɗi wannan masifar ta afka musu. Ba zan ɓoye maka komai ba Saif, ni Ni'ima matata ce wadda nake so, na aure ta a cikin tsananin tashin hankali, na kuma yi alkawari da ikon Allah zan taimaki rayuwarta ta dawo kamar da, sai dai kuma na rasa ta hanyar da zan bi domin in ceto rayuwarta daga ƙangin wahala. Burina dai kawai bai wuce na san abin da ke damunta ba. Mahaifiyarta ma tana can tana fama da nata jikin, to waye zai tallafa wa Ni'ima idan ba ni ba? Amma na gaza, na gaza, na gaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na. Muryarsa ta kama rawa tamkar zai yi kuka. Hakan ne yasa ya shiru, idonsa ya kaɗa ya jajir, hannun Ni'ima cikin nasa yana murza a hankali. Saif ya shiga tashin hankali ba kaɗan ba da mamaki da ya ji cewar da gaske Ni'ima matar Isham ce. Abokina kenan. To a halin yanzu ina so ka nutsu ka daure ka gaya mini sababin ciwon nata, sai in san me zan yi. Kwafa ya cikin baƙin ciki da takaici ce, Saif, ta shiga ɗaki ne bayan mun dawo daga unguwa, sai kawai muka ji ihunta. Muna shiga muka ganta a haka a wannan yanayi. Tun daga lokacin kuma ba ta magana bare wani abu, haka take. Hawaye dinga silalo masa daga idanunsa yana kogewa, shi kansa Saif ɗin sai da abin ya sa shi hawaye. Saif ya yi shiru yana tunani can ƙasar ransa da yake tunanin wani abu, amma baya jin hakan zai yi tasiri gurin Isham. Don haka sai dole kawai ya haƙura da faɗin maganar, ya ci gaba da yau Isham nasiha akan ya yarda da ƙaddara da kuma tsananta addu'a, domin har yanzu lokaci bai kure ba, kuma Allah baya barci, yana karɓan addu'ar su, lokacin tashinta ne kawai bai yi ba. Takaitacce kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Koma Kan Masheƙiya, littafi na uku. A hankali a hankali kwanaki suka dinga ja, suka rinka rikidewa, amma dai babu alamar sauƙi, an dai tsaya guri guda. Hakan ne ya karya wa Isham gwiwa, duk dai ya biya sare. Yau da yamma yana zaune a kujera, idansa na kan Ni'ima, sai ya kirawo layin Usman da ke Kano. Bayan ya ɗauka ya sallama ya shiru can ya ce, ya dai Isham, Ni'iman ta mutu ne shine kake tunanin faɗa min? Gabansa ne wani faɗuwa ya ce, haba da Allah, bata cika ba, amma dai tana cikin tsananin wahala, domin halin da ka sani dai babu abin da ya canza. Su kansu likitocin sun yi iya ƙoƙarin su an kasa ganowa, abin ya faskara. Usman da ke zaune ya miƙe yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fil musibati wa akhlifni khairan minha. Ya ci gaba da faɗin, to shikenan, tunda hakan ya kasance ku dawo gida, dama ina jiye maka, amma kada ka damu, ba zan zarge ka ba dan ka saki Ni'ima. Mun gode da ɗawainiyar da kai da mu. Ran Isham ya ɓaci matuƙa, ya ce, haba Usman, wai me yasa kake mini irin wannan yanayin ne? Ba na so fa, ba na so. Ina son Ni'ima, ba yadda za a yi na rabu da ita, da yarda ta aka ɗaura mana aure da ita. Ka yarda son Ni'ima a cikin jini na yake? In baka yarda ba, ba yadda za a yi. Duk wata gaba ta jikina tana ɗauke da ƙaunar Ni'ima a tare da ita. Bayan mutuwa babu abin da zai raba ni da ita. Ya murmushi ce, babu komai Isham, Allah ya saka da mafificin alkhairinsa. Ya saki ransa ya ce, kada ka damu, Ni'ima tudu biyu take ce a gurina, matata kuma ‘'yar uwata.
Ya jikin umman ɗin? Na manta ban tambaye ka ba. Ya kalli Umma da take gefen sa kwance ya ce, da sauƙi, tunda a halin yanzu babu abin da ke damunta. Sai dai kawai kullum tana kwance ne, bakinta dai har yanzu ba shi da magana illa na batun ɗan uwanta da kuma Ni'ima. Wani lokaci sai dai kawai kaga tana zub da hawaye. Ni da baba dai ba mu da wani abin da za mu iya yi mata, kuma ba wata da wani zance sai na Ni'ima da ɗan uwanta. Tana nuna alamar tana son ganin Ni'ima da kuma ɗan uwanta. Haka ta kasance. Tana matuƙar damuwa kan ɗan uwanta Uncle Muhammad, wanda ya tafi da ita gidansa. Ta yi haƙuri, ta kusa dawowa, sai an mata hakan ne take samu ta samu nutsuwa in mun gaya mata Uncle Muhammad ne ya ɗauki Ni'ima. Hisham ya ce, Allah sarki umma na, tana tsananin son ɗan uwanta, amma babu komai, Allah na gani, zai maganta komai. Sun daɗe suna tattaunawa, daga nan suka yi muhimman abubuwa. Daga ƙarshe ya ce masa ya duba akawun ɗinsa, ya turo musu kuɗi ₦100,000 ne ba yawa, su yi amfani zuwa wani lokaci. Usman ya godiya suka kammala wayar. Halin da Isham ya shiga ne ya damu sai ya dinga damunsa. Akan likitocin nan suka tabbatar Ni'ima fa ba za ta sake moruwa ba. Ranar da aka faɗi haka sai da aka yi masa alluran bacci saboda mummunan tashin hankali da ya shiga. Hakan ne ya ƙara wa Saif tashin hankali. Shi kansa halin da Saif ɗin yake ciki abin na damunsa, gashi kuma halin da Isham ɗin ya shiga. Domin yana ganin ci gaba da zaman su tare zai kawo masa naƙasu a karatunsa, don haka sai ba wa Saif shawara su san abin da za su yi saboda yana so ya kama karatunsa. Isham ne ya ce, kada ka damu, wannan ciwon ban sanya za a yi da shi ba, kar ka damu kanka, zan san me zan yi. Ka san karatunka yana buƙatar nutsuwa kuma zai matuƙar ba da wahala a Najeriya. Suna yin sa ne practically, don haka zamana yana nan ana. Ya yi masa godiya, amma a ƙasan zuciyarsa ya ƙudurce komawa gida duk da cewa babu wani ci gaba da aka samu game da Ni'ima. Yana ƙoƙarin barin US ne Allah ya haɗa shi da wani ƙwararren likita wanda yake zuwa lokaci-lokaci daga ƙasar Pakistan, kuma musulmi ne, sunansa Dr. Arbas Sa'ad. Ya karɓi kes ɗin Ni'ima, ya gama dubawa, ya taɓa haɗuwa da wani mara lafiya haka. Bayan sun keɓe ne ya ce masa, Isham, na ji matsalar ka, sai dai matsalar matarka ɗaya ne, ba komai ba ne, addu'a ne matsalolin. Na taɓa haɗuwa da irin wannan kes lokacin da na je asibitin Saudiya da Germany, don haka da Germany ta gagara aka kai Saudiya. In za ka kai matarka can, ka dinga zuwa ɗakin Allah kana ɗawafi, ka samu ruwan Zamzam da kuma man habbatus sauda da kuma man zaitun, suna matuƙar taimakawa. Sannan za ka samu dabinon ajuwa wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shuka da hannunsa. Idan ka yi haka, dabino ne da manzon Allah ya shuka da hannunsa. In kai samo dabinon nan ka haɗa da ayatul kursiyu, in Allah ya yarda ya taimaka zai tashi kafaɗinta. Yanzu na ba wa mara lafiyar don ita ta fara magana. Allah ya ba da sauƙi da lafiya, kuma yanzu haka wadda aka yi mata mata warke. Isham ya ji daɗi sosai, ya yi wa Dr. Arbas godiya, ya koma gida. Daga nan ya fara neman bizar fita Saudiya. Daga nan ya fara shirinsa zai fita Saudiya, amma sai da ya fara yin waya gida. Ladi ita ce ta ɗaga da sauri domin ganin lambar ƙasar waje ta san babu makawa Isham ne. Don haka ta yi saurin amsa da cewa, my lovely son, ya kake? Shiru, ba waya ba saƙo ba labari. Murmushi har cikin ransa ya ji daɗin muryar mominsa, ya ce, ki haƙuri momina, kin san ɗalibi sai da kashe waya. Don ko ba haka ba ne momina, ai ba yadda za a yi, ba zan yi abin da ya kawo ni ba. Dariya ce ta ce, haka ne Isham, ina fata dai kana yin karatu sosai, ka cire tunanin wannan shegiyar yarinyar yar matsiyata daga cikin ranka, domin ita ne ita ma na ji labari garin yawon asirinsu irin na uwarta ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya, ita ma ta kamu da ciwon ɓarin jiki. Ta yi ƙufa sannan ta ci gaba da cewa duk za su ƙare a haka idan dai barin su burinsu mugunta ne. Ram Isham ya ɓace, ya dubi Ni'ima da take kwance, hawaye sun cika masa ido, kawai ya ƙara tabbatar da cewa mominsa ce ta yi wa masoyiyarsa wannan abin, amma sai ya dake share zancen da cewa, momi, ina daɗi ne kam? Ki bani shi mu gaisa mana, na yi kewarsa da yawa. Ta yi dariya game da miƙa wa Janar kan wayar ɗin, ya amsa fara da cewa, ya dai babban yaro na, ya aka yi ne? Ina fata kana karatu ko? Duk da dai yana cikin tashin hankali sai da na taƙaice hakan, sai da ya ƙaƙaro murmushi kamar daɗin na ganin sai ce, daɗi komai kalau, ina so ne ka ɗan turo min wasu kuɗi da Allah, domin akwai aikin da za mu yi na practical don wasu ƙasashe za a tura mu, don haka ne ma yasa na ce bari in ɗan tambaye ka kuɗi da Allah, a ɗan turo min kuɗi masu ɗan yawa daɗi.
Ya yi dariya ya ce, "Kar ka damu yaro na, in dai batun kuɗi ne za ka same su. Ai biyayyan da kai mana kaɗai ya gama zan yi maka. Nawa kake buƙata wadda zai wadace ka kai komai yadda ya kamata?" Ya ji daɗi sosai. "Daddy, ka turo min miliyan 5 kaɗai ya ishe ni har in gama komai." Janar ya ce, "To babu komai, ka turo, ka duba account ɗinka, gobe za ka same su. Ya murmushi ya ce, "Daddy na, na gode." Ya yi dariya shi ma. Ladi ta karɓi waya ta kara a kunnenta. "Baka tambaye ni yar uwarka ba." Ya ce, "A momi, na manta, ya take? Tana karatun ma kuwa? Bari dai na ba dai labarin kanwar taka, sai addu'a kawai, domin wai wani shegin bature ta liƙewa, da na je ziyara ma baka gani ba, har da kukanta wai ita shi take so ta aura." Hisham ya ce, "Momi kenan, ai ke ce kike ƙyale ta, shi yasa ma take tsiyan da ta ga dama. Ai na kula ma ta gurin ki ce ba ki son abin da zai taɓa ta." Dariya ta ce, "To shikenan, ka taya mu da addu'a." Ya ce, "Kullum dama cikin yin ta muke. To mun gode da yawa fa, Allah ya baku sa'a na karatun ku." Ya amsa da amin, ya murmushi ya kashe waya, ya zuba wa Ni'ima ido. Allah kaɗai ya san abin da ke cikin ransa idan ta samu lafiya. Ya kasa jurewa ne saboda wani magana ɗisin da yake fisgansa gare ta. Da sauri ya nufe ta, ya ɗago kanta ya ɗora cinyarsa, ya dinga shafa gashin kanta yana kwanta alamo. Haka ya kasance, inda ni ma ɗan Hamza nake cewa alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen babi na 9 a cikin littafin Koma Kan Masheƙiya. Duka duka kuma nake cewa mu ɗunguma zuwa babi na 10 ɗin domin jin yadda za ta kaya. Mu je zuwa. Wannan kenan. A ci gaba da labarinmu na littafin Koma Kan Masheƙiya cikin babi na 10, a cikin sati guda ya gama yi musu komai na tafiya Saudiya. Har airport Saif ya raka su, Isham yana riƙe da hannunsa suka cika ce, "Lallai kam na gode amini na, ka cika amini na gari. Ba zan manta da taimakon da kai min ba, zan ci gaba da sa ka cikin addu'a ta domin Allah ya gani ka so ni saboda Allah, ka taimake ni, don haka bani da kalmar da zan gode maka sai dai addu'a. Allah ya biya maka dukkanin bukatunka na alkhairi. Duk abin da ka zo nema Allah ya baka, kuma ina mai maka fatan alkhairi ya sa mu zamanto aminan juna na gari da za mu tashi tare ranar alkiyama, su yi amfani da soyayyar da suka gabatar don Allah ta hanyar hakan har ta kasance mun samu damar shiga aljanna maɗaukakiya tare. Na gode, Allah bar ƙauna." Kamar ba za su rabu ba sai da Saif ya shiga ya ga tashin jirgin su, sannan ya juya gida cike da kewa. To alhamdulillah, takaitacce kenan. Muna nan a cikin littafin Koma Kan Masheƙiya, littafi na 3, wato babi na 10, inda kuma duka duka yanzu za mu shiga mataki na ƙarshe kenan a cikin labarin ɗin. Yana son Ni'ima a haka kuma zai ci gaba da zama da ita saboda tana da wani irin baiwa wadda Allah ya mata na shiga ran mutum. Zai so ya ganta da lafiyar ta. Murmushi ya san za ta kasance mai kyakkyawan murmushi. Can ya tuno fa matar abokinsa ce, ya yi saurin faɗin a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Da haka ya kore shaiɗan da yake neman ya ƙawata masa abin da ta haramta gare shi. Cikin ikon Allah su kuma suka sauka a garin Saudiya. Kwanaki 2 komai ya kammala, sai da ya tabbatar ya samu gado da kulawa, sannan ya shirya ya nufi harami inda ya tabbata a kyakkyawan wuri da za a kula da ita. Ya je ya yi ɗawafi da magariba, bayan idar da sallah ya yi sujjada ga Allah inda yake ta zub da hawaye yana roƙon Allah akan Allah warware masa matsala, sai da gwiwarsa ta gaji da sujjada. A nan harami ya ɗebi ruwan Zamzam. Bayan ya fito ya tsaya a kanti ya sayi dabino ya wuce masauki, sai da ya ci abinci sannan ya nufi gurin Ni'ima. Abin da ya matuƙar bashi mamaki bai wuce ganin idon Ni'ima a buɗe idon ta biyu ba, wadda har ya manta rabon da ya ganta idon ta biyu. Ya ƙarisa kusa da ita sannan ya zauna ya riƙe hannunta ya ce, "Ni'ima." Bata dube shi ba, ya yi ƙoƙarin haɗa idonsa da nata, tabbas shi take kallo. Sam bai yi tsammanin ta gane shi ba, illa dai kawai ido da ta zuba masa. Ya dinga zuba mata uban surutu, amma ina, in banda kallon kallo babu abin da take iya yi. Hakan ya wadatar da shi don ya yi ƙoƙarin karanta mata Ayatul Kursiyu na wanda ya tara lokacin da ke karantawa. Ya tauna dabinon nan ya zuba a cikin ruwan Zamzam nan sai da ya kai sau 7, sannan ya tsaya ya yi sujjada. Sai da ya gama komai ya jujjuya shi da cokali ya rinka ɗiba ruwan nan yana sa mata a bakinta ta karɓa, wani na shiga wani kuma na zubawa ta gefen bakinta. Haka ya dinga yi har sai da ya samu ta sha da dama. Ragowar kuwa ya sa rigar, ya ɗaga rigar ta ya shafa mata ko ina, kunnuwanta sai da ya shafe su, ya dinga gama mata komai. Da ya shafa mata kunnuwanta, fuskanta, ina Ta fara atishawa, ya rungume ta jikinsa yana mata sannu. Karan kansa ya ji daɗi domin rabon da ya ga wata alama ta yi ko kuma atishawa har ya manta rana. Wannan kenan takaitacce. A gefe guda kuwa lallai za mu iya ce Allah ya yi gaskiya da ya ce bai saukar da wani ciwo ba sai da ya saukar da maganinsa. Allah ya yi gaskiya, haka zancen yake. Kafin saukar cuta sai maganinta ta sauka. Lallai kam sai dai idan mutum bai tarar da maganin ba shine zai ta wahala. Duk cikin hukuncin Allah ne. Jikin Ni'ima yanzu ya fara sauƙi, ta fara gane duk wanda ya tsaya a kanta. Sai dai yanayin kallon da take wa Isham yana damunsa, domin ya san kallon tuhuma take masa, musamman ma idan likitanta ya zo ya gama duba ta sai kaga ta zuba masa ido tana tuhuma. Yau ma a zaune yake gefenta, likita ya shigo gama abin da zai yi, ya kalle shi ya murmushi ya ce, ka yi murna domin sauƙi ya fara samuwa, daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta iya koyon tafiya, domin yanzu komai sai an koya mata saboda jinyar da ta daɗe tana yi ba ta hayyacinta, har tafiya sai ka koya mata. Ya yi wa dokta godiya ya fice, ya zauna gabanta ya riƙe hannunta yana kallon ta cikin ido ta tsare shi, tana duban nan ta dubi can. Gaba ɗaya kallon na ya ɗaga masa hankali, ya kwantar da murya ƙasa ƙasa ya ce, Ni'ima, kina tuhuma ta ne da cutar da ke ko? Ki yi haƙuri da duk abin da na yi miki, da niyyar taimako na zo gare ki ba da niyyar cuta ba, domin ke jini na ce kuma ‘yar uwata ce. Bakinta ne yake motsawa a hankali, alamar tana so ta yi magana. Da sauri ya ƙarasa ya matso daidai bakinta ya kawo kunnensa, sai da ya ji tana faɗin, ba zan yarda da kai ba, ka rabu da ni, ka rabu da ni, ka raba ni da ummata, ina nan, ina ne nan ka kawo ni, gashi kana riƙe da ni abin da bai halatta ba, domin ka san ni ba muharramar ka bace. Murmushi ya sannan ya ci gaba da magana ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba, ki yarda da ni, ban raba ki da ummanki ba sai da na nemi izininta, kuma sai da na nema miki lafiya. Taɓa ki da nake yi kuma a halin yanzu kina matsayin matata, shi yasa ma nake taɓa ki, domin sai da na biya sadaki sannan nake iya taɓa ki. Don haka ki haƙuri, ba da son zuciyata ba ne, sai da na yi sadaki, na biya sadaki. Sai wani irin kallo na duba, duba ne da yake nuna alamun ƙarya ne kuma mayaudari, ta ce, ba zan yarda da kai ba. Ya buɗi baki zai magana sai ta limshe idonta, alamar tana ba ta son ta ji abin da zai ce. Ya ɗago daga zaune na 'yan mintuna sannan ya daure ya ce, Ni'ima kenan, ki yi haƙuri, ko ba za ki amince da ni ba to don Allah ki bari ki samu lafiya, domin ita ce a gaba da komai a rayuwarki. Zan ɗauki duk abin da za ki iya yi mini, roƙona da ke kawai ki kwantar da hankalinki ki samu lafiya, ba zan ƙara miki abin da ba ki so ba, hakan shine kaɗai mafita. Ya dube ta idonta a limshe yake, hakan bai hana hawaye zubowa ta gefe ba. Ya riƙe hannunta cikin nasa ya ce, please Ni'ima, ki yi haƙuri da Allah, bana son ganin wannan hawaye ko ganin ki a wannan yanayi. Ta buɗe ido a hankali tana duban sa, yanayin nan ne ya nuna mata har cikin ransa bai ji daɗi ba, kuma abin da ya faɗa har ransa ne, hakan yasa ta yi ƙoƙarin tsaye da hawayenta. Ya murmushi sannan ya miƙe ya ɗauko ruwan Zamzam da dabino ya fara bata, ya addu'ar yadda ya saba. Ta tsaya tana duban sa, ko ba komai Isham ya cancanci yabo a gurinta, laifinsa ɗaya da ya sato ta daga gurin ummanta. Ta san ba yadda za a yi ‘yan uwanta su bar suna sane su bari Isham ya taho da ita. Lallai kan ta san ba zai yiwu ba, hakan suka gama, domin dai ita ta san lokacin da take gida lafiyar ta ƙalau, kila maganin bacci ya bata ta sha sannan ya gudo da ita daga Najeriya gaba ɗaya, domin yanayin mutanen da take gani suna zuwa duba ta ba a Najeriya ba ne. Haka ta dinga duban su har ya iso inda take. In ta ƙi shan abin da ya bata sai da ya mata magiya ta haƙura ta sha. Na shafawa a jiki kuwa fir ta ƙi yarda, domin dama ba yadda za ta yi, shi ne har yake shafa mata, amma yanzu ganin hakan ɗin bai dace ba, tunda kuwa shi ba mijinta ba ne. Ransa ya mugun ɓaci don ta ƙi yarda ya shafa mata, haka ya sa ya ajiye cikin fushi ya bar ɗakin ɗin. Ta tsaye da dubanta ga maganin, sai kuma ta ji babu daɗi da ya fushi da ita. A hankali ta miƙa hannu ta ɗauko ta rinƙa lakata tana shafawa a jikinta, a haka har ta gama, inda hannunta bai zai kai ba ne kawai ta haƙura. Ranar Litinin ba ga Isham ba, sam bai shigo gurinta ba, bata gan shi ba. Inin wannan ranar gaba ɗaya bata gan shi ba. Ta bi ta damu har abin ya fara ɗaga mata hankali, bata gan shi ba sai da alwalar da yake mata ne na sallar la'asar ba shi ya mata ba, nas ce ta yi mata. Magariba ta kawo jiki amma san babu alamar zai dawo. Nan fa idon ta ya fara ƙwalla, ta dinga nadamar abin da ta yi masa. Ƙila guduwa yayi ya barta kawai, kuka ƙwace mata. Nan ta fara tambayar kanta, shin me yasa ma Isham zai mata haka?
Bai dace daga wannan ɗan laifi da ta yi gudu ya barta ba. Har ta idar da sallar isha tana kuka bai zo ba. Nurse ɗin da ke kula da ita kuwa aka kawo abinci, ta zauna tana bata, amma ta ce ba za ta ci ba. Ta yi nacin duniya ta ci taƙi. Haka ta ƙyale ta, ta fita ta kirawo ta da harshen Turanci. Ta juyo ta ce, "Ya aka yi ne? Za ki ci ne?" Idonta akan matar ta ce, "Ina mai jinya ta yayi ne?" Nurse ɗin nan ta ce, "Ya dai ce mana zai shiga gari ne." Ta ce, "To shikenan." Ta koma ta kwanta rigingine, idon ta ci gaba da fidda hawaye tana kukan takaici abin da ta masa. Ƙarfe 9 saura minti 3 agogon ya nuna, ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Har lokacin kuka take yi. Buɗe ƙofar ne ya sanya ta saurin mai da dubanta ga ƙofar. Shine yake shigowa cikin ƙananan kayan da suka karɓe shi suka yi kyau. Ta yi saurin mai da idanunta ta rufe, har lokacin kuka take. Hankalinsa yana ya tashi, ya nufe ta da sauri ya ce, "Ni'ima, lafiya? Me ya faru?" Ya zauna gefenta, ta ƙi kula shi. Ya yi tagumi yana sauraron ta, sai da ya ga ba ta da niyyar dainawa sannan ya ce mata, "Da Allah ki haƙuri, kina cikin wannan hali, bai kamata kina kuka ba, za ki ɗaga min hankali." Ta ɗago cikin kuka ta ce, "Kana da damar da zaka ce mini komai, tunda dai ka raba ni da ummata kuma ka kawo ni nan, baka damu da ni ba. Ni dai ka kai ni gurin ummata." Murmushi ya ce, "Shikenan, kina so zuciyata ta buga kenan. Na zauna kusa da ke kin kore ni, na nisance ki, kin ga laifina. Ya kike so na yi da rayuwata ne? Yana da kyau dai ki min abin da ya kamata. Ya kike so na yi da raina? A taƙaice dai ina buƙatar samun kwanciyar hankali daga gare ki. Kamar da ne gurin ummata kawai." Yayi murmushi ya ce, "Shikenan Ni'ima, ni kaina ba son zaman mu a nan nake ba. Yanayin ciwon ki ne yasa har nake zaune da ke a nan, amma da Allah ki bani haɗin kai, domin girman addu'an da nake yi miki a ɗakin Allah da sirrikan da Annabi ya ba mu yasa nake yi miki har kika ga sauƙi ya samu. Ya zuba mata wani duba wadda ya kashe mata jiki. "Da Allah Ni'ima, ki yarda da ni, ni fa ɗan uwanki ne, ko ba komai ba zan cutar da ke ba." Yanayin yadda yake magana ne kawai ya kashe mata jiki, balle kuma kallon da yake mata. Dan haka ta yi ƙoƙari ta tsaida kukanta, ta kifa kanta kawai cikin tsakanin cinyanta ta yi shiru. Dole ta haƙura duk da abin da Isham ke mata, ta ɗauke shi matsayin larura. Haka ya ci gaba da kula da ita tsawon lokaci a asibitin Saudiya. Lokaci kuwa tuni ta fara takawa da kafanta. Isham ne yake jure komai yake koya mata tafiya. Yau dai ta kasance ranar Lahadi, don haka suka fito koyon tafiya. A hankali suke takawa. Lokacin ne ta fara amfani da sanda irin na guragun nan. Shiru suke tafe, babu mai cewa komai. Shi dai ya zura hannunsa aljihu har suka ƙarisa rumfan da suke hutawa, wadda 'ya'yan kyawawan kujeru suke wurin suka zauna. Shi ne ya fara zama. Ganin hakan ne yasa ta ita ma ta zauna nesa da shi. Kamar ba zai ce komai ba ya miƙe ya nufi inda ta zauna dab da ita, suna jin numfashin juna. Ya ƙariso ya ce, "Ni'ima." Ta kasa dubansa, amma kiran ya yi tasirin mugun dukaranta. Duk da taurin kanta dole sai da ta sallama wa Isham. Ta tabbatar babu sauran gurbi inda babu cikin babu son santa son shi a cikin ranta. Ya sake kiranta karo na biyu, ta ɗago ta dube shi, idan ta cike da ƙwalla ta amsa. Ta kasa amsa kiran ɗin. Ya murmushi gami da kau da kai ya ce, "Ni'ima, ina tsananin ƙaunar ki. Ina tsammanin akwai abin da ya rage mana yanzu. Ina tabbatar miki babu shi. Ko mun so ko mun ki muna son juna. Me zai sa mu ci gaba da wahalar da kanmu ne da ke?" Ya zuba mata ido yana son ya gano wani abu, ya kuma gano shi ɗin. Kawar da kai ta yi ta goge hawa, ya ci gaba da cewa, "Ni'ima, Allah yana gani ina son ki da ƙaunar ki. Don girman Allah, don darajar manzon Allah, me zai hana ba za ki haƙura ki mallaka mini son ki ba? Haba Ni'ima, wannan wani irin rayuwa ne?" Shiru ya biyo baya gaba ɗayansu, bata ce komai ba, bata yi niyyar cewa ba. Haka ne har zuƙa shi miƙe. Yanayin yadda ya tashi ɗin ne ya nuna mata cikin fushi ne. Na haka ta yi sauri ta riƙe hannunsa. Bai wai gobe ya tsaya gam. Cikin rawar baki ta ce, "Isham, wallahi babu sauran kauce-kauce, dole zan amince da sanka, sai dai ina duba da yanayin da za mu shiga ne ni da kai. Ka tuna fa ni fa ƙaramar yarinya ce, har yanzu shekara ta 17 kwata-kwata a duniya. Me kake tunani zan iya yi wa kaina bare kuma har na yi maka idan na aure ka ko na ce ina son ka?" Tabbas maganar ta haka ne, tana da ma'anoni da dama, don haka yake son ta. Hankalinta da tunaninta sun girmi shekarunta. Ya juya ya zauna har lokacin hannunta cikin nasa, ya riƙe ta gamgam ya ce, "Ni'ima, ki yarda da ni, ki yarda da kowane irin mutum akwai ƙaddaran da Allah ya ɗora masa a kansa. Menene zai sa ki damu kanki? Menene namu na tsangwamar kanmu? A gani na fa rungumar hukuncin Allah shine kaɗai ya rage mana, kada mu damu da kowa, kada kuma mu kula da komai, mu riƙe Allah da manzansa da addu'o'i, ina ga za mu yi nasara. Hawaye ya dinga sulalewa daga idanunta, amma fuskan da cike da murmushi ta ce, "Na yarda Isham, na yarda, na yarda, I love you, I love you." Dariya ta kubuce masa, ya ce, "Thank you, thank you ni'imata." Ta dukar da kai cike da jin kunya tana ƙoƙarin zare hannunta, amma bai ba ta damar haka ba, sai ƙara matsewa da ya ta sa wata siririyar ƙara ya ja ya janye yana tsokanarta. Suka ci gaba da zama cikin kwanciyar hankali har yanzu dai bata yadda akwai aure tsakaninsu ba. Haka suka cika wata guda wadda ya daidai da sallamarsu da aka yi. Cike da murna da ɗauki suka nufi Najeriya, amma fa an sha guzurin dabino, ajuwa, ruwan zamzam da dai sauransu. Inda nema ɗan Hamza na yi nawa guzurin zuwa ga masoya da dama. Allah sarki kai. Wannan kenan, muna nan a cikin littafin Koma Kan Mashekiya dai har yanzu, inda kuma duka-duka a nan muka zo ƙarshen babi na 10. Sai dai in ce alhamdulillah, mu je zuwa a babi na 11 don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. To alhamdulillah, mu je zuwa a babi na 11 kuma shafi na ƙarshe. Don haka sai mu ga ya za ta kasance. Babi na 11, dab da magariba suka isa gida, gaba ɗaya kowa cike da murnan. Abin da ya ƙara sanya Ni'ima cikin farin ciki bai wuce ganin ummanta yadda ta warke garau sumul ba. Lallai addu'a makamin mumini ce. Haka ta samu sauƙi, ta sanya Isham yake kai ta harami domin ta yi ɗawafi domin nema wa ummanta lafiya. Lallai kan Allah maji roƙon bawansa ne, babu wani abin da zai nuna maka ta taɓa wani abu na taɓin hankali a tattare da ita. Ranar da ya kusan kwana suka yi zaune suna hiran yaushe gamo, sai kusan ƙarfe 4 kowa ya nemi makwancinsa. Ƙarfe 10 suna babban falo falon ummansu wadda babu komai a cikinsa sai yagaggiyar leda, nan ma an sayar da komai na ɗakin. Umma da take jingine da bango ta kalli Isham wadda yake shan koko bilhaƙi, ta murmushi ta ce, "Ashe haka rayuwata ta koma. Ɗan uwana da farko na dinga takurawa Usman akan lallai sai yayi wa Muhammad waya ya ce ina neman sa, ya dinga tausasa ta yana dinga min wani. Daga ƙarshe dai na haɗa kayana na ce dole sai na je na ga ɗan uwana. Usman ya kirawo mini Malam Lema ya dinga bani haƙuri, amma na gardame. Daga ƙarshe dai malam ne ya sanar da ni abin da yake faruwa. Ban ƙaryata malam ba domin na san malam ba zai min ƙarya ba. Tun ban kai haka ba, tun ina budurwa kawo ni garin nan aure, Malam Liman bai taɓa min ƙarya ba. Abin da ya tsaya mini a rai shine sati 2, ba a yi sati 2 ba sai da Ladi ta zo gidan nan ta zage ni, ta ce mini kuma ni da ɗan uwana har abada. Abin ya tsaya min a rai. Idan ta cike da ƙwalla ta ƙarisa magana, ta sa gefen zaninta ta goge. Isham ya yarda, Mahmud ya daina bani komai, na yarda, domin dama ba dukiyarsa nake so ba, amma ya dinga zuwa wurina ina ganin sa shine kaɗai abin da nake so. Dukiyarsa ko ƙwandala bana buƙata. Ni fa gani nake kamar laifi ne, kamar laifi na masa, kuma gani nake kamar laifi na ne da na yarda shi, sannan shi ma ya fushi da ni. Ina tsoron Allah ya kama ni da laifin wulaƙantar da zumunci da ne na wulaƙantar da ɗan uwana. Isham ya tsaye da idanunsa cike da ƙwalla kamar zai kuka domin ya tuno komai. Ya daina shan kokon da yake, ya daure ya ce, "Ki haƙuri don Allah ummana. Ni kaina lokacin da na zo na samu labarin nan baƙin ciki ne, ina tsoro haka. Na san tsatson mahaifiyata ita ta yi komai. Kul, kada na ƙara jin wannan zancen daga bakinka." Ta katse shi, "Addu'a kaɗai ita ce tsakaninku, kuma kada na ƙara jin labarin kai wani abin nan. Na ji labari ka aure ‘yar uwarka Ni'ima, kuma kana ganin hakan shine daidai, ko kuma kana ganin hakan zai wa mahaifinka daɗi?" Ransa a ɓace ce, "Umma kenan, ina son Ni'ima kuma ba zan taɓa yadda na rabu da ita akan wata hujja ta banza mara tushe ba. Kuma maganar ɓoye-ɓoye ma ta ƙare. Gobe zan je na sanar da Momi da Daɗi. Duk yadda suka ɗauki zancen ni bai dame ni ba, ba ruwana da su." Ta dafe ƙirji cike da mamaki, ta gaza cewa komai. Umma ta ce masa, "A hankali fa Isham ake bin iyaye, iyaye suna gaba da komai, don haka ka bi a sannu. Ba na so kai abin da zai zama na da na sani." Ya haɗe wani mugun yawo mai kama da madace ce, "Umma, na yi farin ciki da samun lafiyarki, saboda ke kaɗai ce mai ɗora mutum a bisa tubalin gaskiya." Haka suka ci gaba da hira har rana ta fito. Daga nan Isham ya fice daga gari Zaga gari, inda kuwa Ni'ima ta shige ɗaki cike da mamakin abin da kunnen take jiyo mata. Wai ita yanzu matar Isham ce, gashi babu wadda za ta tambaya gaskiyar lamari. Lallai dole za ta yarda tunda ummanta ba za ta faɗa mata ƙarya ba. Haka dai har dare ya ja, ita kuma ta yi zurfi cikin tunani. Ƙarfe 10 suna zaune a ɗaki wadda yake ta sauka tuntuni. Ta jawo wayarsa, ya jawo wayarsa ya kira wani Ni'ima kai a wayar da take kuge. Ta yi ƙoƙarin ɗauka ta kara a kunnenta. Can ƙasan makoshinta ta yi sallama. Ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Ta daure ta ce, "Isham, kana zina kuwa?" Cikin shagwaɓa da narkewar murya ta yi maganar. Ya ce, "Yes Ni'ima, ina jin ki, na rasa me zan ce miki ne." Na kashe wayar kenan da hanzari. "A'a, ina da buƙatar ruwan shayi ne in zan samu." Me zai hana? Abinda ta ce kenan. To ina jiran ki. Na jira ko? Bata ce komai ba ta kashe wayar. Ta ce ta yi sa'a ko lokacin da wuta, don haka ta haɗa da hita, ta yi komai duk abin da ya kamata ta haɗa masa, ta sa kayan haɗi, citta da kanamfari da masoro. Don haka ta hatsa ta haɗa duk abin da za ta haɗa, ta tura ƙofar a hankali tare da sallama. Yana kwance bisa darduma, hannunsa riƙe da tasbaha yana ja. Ta dire, bai ɗago ba, ya ƙura masa ido wadda ke lumshe. Ta ce, "Kayi bacci ne?" Ya kanne ido game da buɗe ɗayan, ya yi murmushi na tsokana ya ce, "Na isa na yi bacci ba da izinin ki ba, sahiba?" Ta yi saurin miƙewa za ta gudu saboda gurin ganin irin duban da yake mata ne. "Ina za ki je kuma? Na ga kofuna biyu ne, ai na zaci ne da ke za mu sha." A'a, wannan wanda za ka fifita da shi ne saboda na ga da zafi. To shikenan, idan dai kina son kada na ƙone sai ki sirka mini, don kin san tuntuni ne ban bana shan shayi da zafi. Ta koma ta zauna jikinta a ɗarare saboda daban duban da yake mata na daban ne. Haka ta zauna, duk inda ta yi kallon ta yake yi, domin yadda ta ji Fauzi yana ba da labari na kallon da Sadiq Sadauki yake yi wa Aisha, irin wannan kallon ne. Shi ma ya lura da shokin ɗin da take ciki, don haka ya yi ƙoƙarin sa hira. "Ni'ima, baki yi mamakin ganin ɗakin nan tsabba yadda yake, babu abin da ya canza a cikin sa shekara da shekaru?" Ta dube shi sanye idon ta cike da kunya kamar ba za ta ce komai ba, domin duk ta tsargu da kallon da yake mata saboda rigar bacci ne a jikinta sai ɗan gyale da ta yafa kanta. Cikin ƙarfin hali ta dage ta yi magana. "Ka san komai dama zai iya yiwuwa haka, ana mana a wuya ne gare ta, tunda babu yardarka ai ba za a taɓa maka ɗakinka ba." Ya sha kunu sosai ya ce, "Haka ne kam. Kana nufin kenan ba ɗan uwanku ba ne a nan? Kuna da dangi kenan? Ko kuma junanku ne?" Yadda ya maganar yana nuna mata ya hasala ne, don haka ta ɗago ta murmushi ta ce, "Daɗi na da kai saurin fushi, to Allah baka haƙuri. Mun yi laifi kenan, to mun yarda." Ya sake ransa. To yanzu dai ya rage maganar komawa makarantar ki, ina so ki ƙarisa karatu. Bata ce komai ba ta miƙa masa shayin nan da ta gama fifita. Ya karɓa ya ce, "Na ga alamar da kin ƙagu ne, ki tafi." Kunyar hakan ta zilto yadda aka yi gano ta lokaci ɗaya. Sai kawai ta wayance da cewa, "Bacci nake ji, 11 ta wuce fa. Ka ji gidan shiru, kowa ya bacci, shi yasa nake so na tafi nema na kwanta." Ya ajiye shayin ya nufe ta ya ce, "Wannan shine daidai lokacin da masoya suke buƙata domin na yi miki tayin kwanciya, gashi nan ki kwanta a nan." Ya nuna mata guri kan gadon da ke ɗakinsa. Ta dube shi a tsorace ta ce, "Ban fahimce ka ba, dama da wata niyya ka kira ni nan domin in dafa maka shayi?" Dariya ya ce, "No Ni'ima, wayonki ya fi shekarunki yawa. To a ganina menene laifi don na ce ki kwanta a nan? Don na lalubi haƙƙina." Ta firgita da shi, don haka ta nufi ƙofa da sauri tana faɗin, "Kaga ba ruwana, sai an jima." Aiko bata samu damar fita ba, ya riƙe ta gam a jikinsa, idan ta ciko ya ciko da ƙwalla. Ta ce, "Shin me za ka yi mini?" Bakinta yana rawa, idan tana zub da hawaye. Ya zura mata ido ya ce, "Haba Ni'ima, me kuma na kuka? Kin yarda ni mijinki ne yanzu ko?" Ta kasa ce komai illa jikinta da ke faman kirma kamar mai jin sanyi. Ya janye jikinsa yana dariya game da faɗin, "So nake na ga yadda wannan bakin naki zai iya tsiwa da iya yi." Ita dai da ta samu ta kuɓuce ta gudu ta isa ɗaki ta dafi ƙirji, numfashinta na kaiwa da komowa, amma can ƙasar ranta wani abu ne ke neman ɗarsuwa. Sai kawai ta yi murmushi ta kwanta lamo. Lallai wannan shine zallar gangariyan tataccen so, ita ce rayuwa mai ɗorewa. Alhamdulillah. Shi ko komawa ya ya zauna ya sha shayi, sannan ya koma ya kwanta. Sai dai kuma wani abu, tsananin son Ni'ima ne Ya tsaya masa ƙyam a ransa, da ƙyar dai ya samu bacci ya ɗauke shi. Abin ya tsaya masa ƙyam a ransa, da ƙyar bacci ya yi gaba da shi bayan ya gama tsara zaman shi da abarsansa Ni'ima. Inda ni kuma ɗan Hamza na gama tattara komatsaina, nake cewa alhamdulillah. Duka duka a nan zan ja akalan linzamin shirin ɗin, zan huta a nan, sai dai mu haɗu a littafi na huɗu, wato littafin Koma Kan Masheƙiya na huɗu, wanda tare suke da ɗan uwansa. Ku nema kawai ku sha labari. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Kun ji inda muka tsaya. To me kuke tunanin zai kasance a zaman auren sunna? Iyayen za su bar shi? Yaya? Menene makomarsu? Kuma har yanzu kan wai ƙaiƙayin nan kan wa zai koma ne? Kuma waye masheƙiyar? Wace ce? To ba za ku ji wannan a bakina ba, sai dai mu tara a cikin littafin Alawiya Wada Isa mu ji me za ta ce mana.